أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، ‘yan uwa masu kallon mu da kuma saurare, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kuma riskar da mu wannan lokaci domin fitowa mu amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam a ƙarƙashin wannan program da muke gabatarwa na wato abin da ya shafi fassarar mafarki. Ina ƙara taya 'yan uwa farin ciki da murnar riskar wannan wata, watan haihuwar shugaba, jagaba, abun yaba, farin cikin zuciya, silar saituwar ƙwaƙwalwa da tunani, abun gadarar mu, mafakar mu, matserar mu, kuma madogarar mu, Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka 'yan uwa, kamar yacce kuka sani, a Sankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a, mu ne muke gabatar muku da wannan program a daidai wannan lokaci, inda insha Allah yau bi ridallahi wa qudrati za mu kawo muku wato magana akan fassarar mafarkin zuma a cikin bacci. Idan mutum yi mafarki ya siyi zuma ko yana shan zuma ko kuma an ba shi kyautar zuma, menene abin da wannan mafarkin yake ba da labari a kansa? Wace iriyar ma'ana wannan mafarkin yake fitarwa? To alhamdulillah yan uwa, kamar yacce kuka sani, har kullum mukan yi ƙoƙarin wato bibiyar ma'anoni da malamai suka ba wa mafarkin da za mu fassara domin yin magana a bisa doro na ilimi. Har kullum ina faɗa, da yawa daga cikin maganganuna ko kuma abin da ya shafi wato fassarar mafarki da nake gabatarwa, ina dogara ne da kusan malamai guda biyu. Duk da cewa ba iyaka su kaɗai nake bibiya ba, amma majority na fi amfani wato da maganganunsu, a Abdulgani Annabulisi da kuma wato Ibn Sirina. Inda yau ma insha Allah za mu yi magana ne a ƙarƙashin wato maganar Ibn Sirina akan wannan mafarki na abin da ya shafi zuma. To shi mafarkin mutum yana shan zuma ko kuma ya sha zuma ko an bashi kyautar zuma ko kuma ya siyi zuma a cikin bacci, a akaramakallahu ya ce wannan mafarki ne wanda wato yana ishara, yana ba da labari akan cewa ma'abocin wannan mafarkin wato Allah subhanahu wata'ala wato zai bujiro masa da wani yanayi da zai canja rayuwarsa daga ƙaramin matsayi zuwa babban matsayi. Wato ɗaukakar darajar ma'abocin wannan mafarkin ce wato za ta bujiro daga wato ƙaramin matsayi zuwa wato babban matsayi, daga matakin farko zuwa mataki na gaba. Ala ayyalin dai, wannan yana ba da labari ne akan cewa ma'abocin mafarkin wato za a samu wata ɗaukaka a sha'anin rayuwa, wala Allah a gurin aikinsa ne za a ƙara masa matsayi, ko kuma a harkar kasuwarsa ne za a haɗu da wani babban mutum wato a yi kasuwanci kuma a samu alkhairi mai tarin yawa. Ala ayyi halin dai Allah subhanahu wata'ala shi ya fi kowa sani. Ya ce kuma hakan yana ba da labari akan cewa ma'abocin wannan mafarkin wato za a samu wato mafita akan waɗansu matsaloli da suke damun mutum ko waɗansu damuwoyi da suka damu rayuwar mutum, za a samu warwara akan waɗannan matsalolin a kurkusa ba da nisa ba. Ya ce idan kuma wato mara lafiya ne ya ga wannan ba wato mafarkin da muka yi bayani a kansa, kamar ya ga yana shan zuma ko kuma an bashi kyautar zuma yana sha ko kuma ya siyi zuma, ya ce to wannan yana ishara akan cewa ma'abocin wannan rashin lafiyar wato zai samu waraka, kuma zai fita daga wato raɗaɗi ko kuma zafi ko wahalar da yake fama da ita ta abin da ya shafi wato wannan ciwon da yake damunsa. Kuma ana ƙaddarawa Allah subhanahu wata'ala zai kawo masa wani mutum da za a yi mu'amala ya zama dalilin saduwa da alkhairi a sha'anin rayuwarsa. Wannan a taƙaice kenan akan wato fassarar mafarkin zuma a cikin bacci. Kamar da yadda yan uwa suka sani, a Sankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar adda, mu ne muke gabatar da wannan program a daidai wannan lokaci domin amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam. Bayan haka yan uwa, a Sankawi Native and Islamic Medicine Kano muna haɗa wani sabulu wanda wannan sabulun yana da matuƙar amfani sosai a gangar jikin wato a ɗan adam. Wannan sabulu yana warware sihirin jiki, yana amfani a ɓangaren wato lalacewar harkokin kasuwa ko abin da ya shafi wato matsalar aljanu, ko kuma mutum yana so ya yi wa kansa dafa'i ko kuma jalabi ko ibdali Ko abin da ya shafi wato farin jinin samari da 'yan mata, wannan sabulun yana da matuƙar amfani sosai. Ko kuma wanda yake fama da rashin lafiya majahuliya a gangar jikinsa. Misali, rashin lafiya, idan aka ce majahuliya, rashin lafiyar da za ta dinka damun gangar jikin ɗan adam. Za a je asibiti a yi scanning, a yi awo, likita ya ce bai ga komai ba, ka dawo gida cuta ta uzura ma. To wannan sabulun yana da matuƙar amfani. Akwai hayakinsa da ake haɗawa da shi, wanda shine yake ƙarfafar wannan sabulun matuƙa da gaske domin wato a kore cuta da take gangar jikin mutum. Yace ake amfani da wannan sabulun, ana amfani ne da shi kamar ya ce ake amfani da normal sabulu. Sai dai sharaɗinsa ƙwaya ɗaya ne: idan ka mallaka, za ka daina amfani da kowanne kalar sabulu har sai wannan sabulun ya ƙare. Insha Allah yana da matuƙar tasiri sosai, kuma da akwai ayyuka daban-daban da muke yi, musamman abin da ya shafi ɓangaren warware sihirin jiki, ko kuma abin da ya shafi wato cire jinnu daga gangar jikin mutum. Ko da mutum baya tare da mu, ko a wacce ƙasa kake, ko a wanne gari kake, matuƙar ka ba mu sunanka da sunan mahaifiya, za mu yi nazari akan sha'anin rayuwarka, kuma za mu yi abin da ya dace don ganin ka rabu da wannan jinnun, ko kuma akan wata buƙata da mu'amala da ta kulla tsakaninmu da kai. A yan uwa, nambar wayan da za a iya tuntubar mu domin neman fassarar mafarki ko kuma istikhara akan sha'anin rayuwa ita ce 070 66377 2 sai 916. Ita ce direct number mu, ko kuma number WhatsApp a 070 66 377 2 sai 916, 070 666 77916. A Sankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar adda. Bayan haka yan uwa, akwai garikan magunguna da muke harhaɗa na abin da ya shafi wato ɓangaren gargajiya, tun daga kan maganin sanyi, basir, shawara, typhoid, malaria, ciwon ulcer, HIV and AIDS, da kuma abin da ya shafi garanti na maganin ƙarfin maza sadidan, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Allah ya riskar da mu sirrin soyayyar shugaba alaihi salatu wassalam.